News.
Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a darasi na biyar, kuma muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya, ya sa dukkan ayyuka da muke na alkarɓaɓɓu ne a wurin Allah. Inda muka gajiya muka kasa, muna roƙon Allah ya yafe mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazakumullahu khaira. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Wannan aya ta 191 Ali Imran na da alaka da aya ta 190 da muka tsaya akan ta jiya, shine cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Alladhina yadhkuruna Allaha, sune waɗanda suke ambaton Allah. Suwa? Sune ulul albab, wanda kalmar ƙarshe da muka tsaya a kanta, masu cikakken tunani da zurfin tunani da sanin ya kamata, dattawan arziki, dattawa a ɓangaren sanin ya kamata ba a shekaru ba. Su ne allazina waɗanda yadhkuruna Allah, suke ambaton Allah, suke zikiri, suke sunan kiran sunan Allah kiyamar idan suna tsaye, wa qu'udan ko in suna zaune, wa ala junubihim ko in suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna kuma suna tunani, zurfin tunani, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittan sammai bakwai da kasai bakwai. Rabbana, suna ta ya mahaliccin mu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan dan wasa ko dan soki burutsu ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, wa qina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ulul albab, mutane masu zurfin tunani da sanin ya kamata da kuma halin dattaku, su ne yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah qiyaman idan suna tsaye ko a halin tafiya ba sa komai, bakin su yana ambaton Allah, subhanallah, astaghfirullah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Irin waɗannan ambaton Allah masu asali, yawan istighfari zuwa ga Allah, yawan karanta salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kiyaman suna cikin halin tafiya, ko kuma kiyaman suna cikin sallah suna karanta Fatiha, su karanta sura, duka ambaton Allah ne, ya shiga kiyaman. Wa qu'udan ko in suna zaune. Mafi ɗaukaka na halittan ɗan adam shine in ya tsaya. Idan ya tsaya, na biyu kuma shine in ya zauna.
To in suna tsaye ko in sun zauna, a zaune ma ambaton Allah suke. Akwai zaman tahiya, ambaton Allah ne. Akwai zama a kujera a falo, ambaton Allah ne. Akwai zama a kan taburma, ba su komai, sai su ci ambaton Allah. Bakin kai saba da yawan ambaton Allah, wannan siffa ce ta bayin Allah na ƙwarai. Iya cikin fitinar da Allah ya jarabe mu da ita a yau shine mutane suna ba wa social media lokaci fiye da wanda suke ba wa dukkan ambaton Allah a wuninsu. Zai iya yin wata ɗaya, awa guda, minti 60 bai ambaci Allah ba, amma ba zai iya minti 60 bai shiga Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok ko YouTube ba. Kuma in ya shiga nan, ba aikin alkhairi ya kai shi ba, gulma ya kai shi. Ba wai ya je wani labarin da zai bunƙasa kasuwancinsa ba ne, ba ya je neman fatawa ya bauta Allah ba, ya ji me ake ciki a duniya kawai, abin da yake buƙata kenan. Amma sai mutuna ana bikin duniya akan na kiyama. Waɗannan harkokin sun ɗauki hankalin mutane. Mutum ce maka shi fa bayin awa ɗaya bai shiga online ba, amma yana iya kwana guda bai shiga Ƙur'ani ba, kuma bai dame shi ba. Da Allah jama'a, an yi asara ko ba yi asara ba? An yi asara. Shi yasa in muna zaune musaba da yawan ambaton Allah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bayan Allah na ƙwarai a duk inda suke suna cikin ambaton Allah ne. Sheikh bin Baz rahimahullah, gabanin rasuwarsa, in kana bin darussansa da yake amsa tambayoyi a kamar Nurun Ala Darb da sauran barnamaj nasa, idan ana karanta mata tambaya yadda Ibrahim ke karantawa, zaka ji yana jin tambayar na astaghfirullah, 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 astaghfirullah. In aka gama tambayar ya amsa, sai kuma ya fara astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Hatta a lokacin da yake jin tambaya bai iya yin shiru sai ya ambaci Allah. Ɗalibinsa Sheikh Duwaish bayan rasuwarsa yana wata khutba ya ce wallahi kana yusabbihu Allah baina luqmataini. Ko abinci yake ci, in yayi loma ɗaya, gabanin yayi ta biyu sai ya ambaci Allah tsakani. In muna cin abinci da shi zai kaje ya sa loma ɗaya, bayan ya kammala, gabanin ya kai sai na astaghfirullah, astaghfirullah, gabanin ya ƙara na biyu. Wai saboda me? Saboda su yi saving lokaci. Amma mu a yau akwai ma wai lokaci na ɓata lokaci. Shi lokacin ake so a ɓata, lokacin ya masa yawa. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi lokacin yawa ya masa, ɓata lokaci ake so a yi. Mutum ya wuni gaba ɗaya bai san me ya duniyarsa ko lahirarsa ba, amma duk labaran duniya na su burutsu ya sani ko menene. In ƙwallon kafa ake yau, match kaman guda 10, ana La Liga, ana Premier League, ana Bundesliga, ana Serie A, duk waɗannan ya haddace duk wasannin, kuma ya san ko ina wanne ake. Ana kammala zai ga maka sun kowanne. Wai yau an yi masa, yau an ci su, kusuwa kusuwa, ina son sani ku a suwa ne ne da Allah yau wasan ba ta madadi a matsayin ku na suwaye.
Allahu akbar.
Al'amarin bai tsaya akan maza ba, har mata yanzu sun goge da wani. Duk wata harkar duniya mutane sun sani, amma harkar Allah ba su santa ba. Don Allah a rage lokacin, a bawa addini da ambaton Allah wani lokacin. In kana matashi kana so ka ɗanyi wani wasa, kar duk wasan kai lokacin kai kare a wannan, ba da awa ɗaya biyu zuwa ga harkokin duniya, sauran kuma kaga me za ka yi taimake ka nan gaba, sannan me za ka yi ya zama ka bauta Allah, ka ambaci Allah. A zaune mu ambaci Allah. Wa ala junubihim, haka a ɓangaren jikinsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi faɗan aljanna ne tun yana duniya. Amma na Aisha radiyallahu anha tana bayyana halinsa da ce kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Hadisin iya Muslim, hadisi na 373. Tace ya kasance yana ambaton Allah a kowane hali ya samu kansa. Kowane hali yake yana ambaton Allah subhanahu wata'ala. Kuma in ka duba wannan tayi kama da sallan marasa lafiya. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imran bin Husayn, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 1066, cewa in za ka yi sallah kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba saboda rashin lafiya zauna, in ba za ka iya ba kwanta kai sallan ko a kwance ne. Ita sallah ba a jinkiri lokacin ta fita, a kowane hali kake ciki kai sallan a wannan halin, kowane hali. Shi yasa ya halatta a yi sallah a cikin jirgin kasa, ya halatta a yi sallah a jirgin ruwa, ya halatta a yi sallah a jirgin sama. Matukar lokaci zai fita to a yi sallah a halin da aka samu kai. Duka wannan menene? Ambaton Allah ne. Shine allazina yadhkuruna Allaha qiyaman a tsaye, wa qu'udan da a zaune, wa ala junubihim Da suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna, suna tunani, fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Suna cewa rabbana, ya mahaliccinmu. Rabbana, ya aka ya zama rabbana, ya zama da nasaba rabb, me sanadin mansubi din? Saboda akwai harfin nida mahzufun a wurin. Asalinsa ya rabbana ma khalaqta hadha batila ne, sai a kaddara ya harafin nida, rabba kuma munadi ne, sai zama mansubun wa huwa mudafun na mudafun ilaihi. Don haka ya rabbana ne, ya mahalicin mu Allah. Sai suka tabbatar da rububiyya ta Allah. Rububiyya shine tabbatar da Allah shi ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci komai da komai, including sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Suka ce ma khalaqta hadha batila, Allah ta'ala baka halicci wannan dan wasa ba. In ka duba halittun da Allah ya a duniya, babu wata halitta ɗaya da zaka kalla a duniya ba ta ƙara maka imani da cewa Allah Allah ba ne. Duk halittun Allah idan ka duba zaka gani, hatta dabbobi Allah yana jan hankalinmu mu duba yadda ya halicce su, wannan dubawan ya ƙara mana imani da shi. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Fadhakkir innama anta mudhakkir. Wannan suratul ghashiya tun daga aya ta 17 har zuwa ta 21 ko 22 ma in ka ga dama. Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli, mutane ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yayi Allah ya halitta raƙumi. Raƙumi duk girman sannan idan yarinya ya shekara 3 aka daura igiya aka bata aka ce ta jaza, zai bi ta. Yana da ƙarancin taurin kai. Ya shekara 3 in ta riƙe daga an motsa zai tafi. Yana rayuwa a cikin jeji, cikin sahara wanda sauran dabbobi ba su iya rayuwa a ciki. Yana iya shan ruwa, ya yi ƙoƙarin ajiye wani ɓangaren ruwan a sto ɗinsa da zai aiki da shi ‘yan kwanaki. Raƙumi yana da juriya da yafiya. Daga cikin abin al'ajabi irin na raƙumi, yana iya yin kwana 15 bai sha ruwa ba. Amma a normal temperature da environment, ɗan adam mutum irin mu kwana 3 yake yi. Maximum days da kake iya yi baka sha ruwa ko abu na ruwa ba kwana 7 ne, amma shi sai kwana 15 bai sha ruwa ba. Allah ya ce halittan sannan ma fa akwai wa'azi ga mai imani. Shi raƙumi ka duba, akwai wa'azi ga mai imani. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, saman nan ka duba yadda Allah ya daga ta. Yanzu nan rufin din masallaci ne, dukkaninsa in ka duba faɗin ƙwaryar masallacin nan bai kai 100 meters ba, shi ƙwaryar masallacin, ko kuma na ce bai kai 200 by 150 meters ba. Ka duba, ba zai yi wannan rufin din ya zauna babu tsarnu tilasta ciki guda 8 ne gabanin ya riƙe wannan, saboda akwai ka duba saman nan gabaki ɗayanta, in ka ɗauki radius na ƙasa ko diameter na ƙasa ya fi 12,000, kilomita 12,000. Amma duk saman nan, duk yawon ɗan Najeriya ba ƙasar da ya je ga an sa fila an tara sama kada ta faɗi. Kuma tun da aka haife mu, tun da aka haife magabatanmu, ba ran da aka ce sama ta ɓaci ko ta farke dalilin ruwa ko wani abu an je a gyara ta. Kuma haka kawai ka kalli wannan ka ce babu wanda ya yi ta? Da Allah ba a yi zalunci ba? Ƙasar nan duba yadda Allah ya shimfiɗa ta, yi mu, kuma kowane ƙasa ka ji zai ma daban ce. Wata ƙasar fara ce, wata ƙasar ja ce, wata ƙasar in ka ɗauke ta ma kaman gari take, ko ina ka je ƙasar daban ne. Allah ya yi wannan sai ka ce babu wanda ya yi. Saboda tsabar taurin kai na ɗan adam da rashin sanin ya kamata, why nothing exists except ko a ce atom ko mata. Kai ka an yi adalci akan wannan? Kula ga wannan, muka duba halittun duk da Allah ya yi shine waye tafakkaruna, suna tafakkuri a cikin halittar sammai da kasai da cewa Allah bai halicci wannan Dan wasa ba. Ma khalaqta hadha batila, Allah ba kai wannan dan wasa ba kwata kwata. Duk halittun da Allah ya, babu halittan wasa. Halitta ɗaya Allah bai yi ƙwaya ɗaya kawai don soki burusu ba. Duk abin da Allah ya halitta a duniya akwai hikima. Hatta maciji da kunama da za ka gani, akwai hikimar da Allah ya sa ya halicce su. Ko ka sani ko baka sani ba, Allah baya halitta dan wasa. Qur'ani ya kora wannan, ya nuna duk halittar da Allah ya akwai ilimi, akwai ƙarin imani. Mu wuce, ko za ka iya ba mu misali na aya ɗaya ko biyu?
وما خلقنا السماء والأرض ما باطلا.
Zalika.
ذلك ظن الذين كفروا. فويل للذين كفروا من النار.
Kana da ƙari ko ya isa?
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Jazakumullahu khaira. A ran ma ba mu misalai guda biyu. Misali na farko, ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladina kafaru minan nar. Wannan zai zama cikin suratul Sad ko aya ta 27. Allah ya ce ba mu halicci sama ba, a nan sai ya kira ƙwaya ɗaya, da ƙasa, ya ce ba mu halicce su batila dan barna ba. Bi ma'ana babu wani reason na sharri da yasa aka halicci sama ko da ƙasa. Duk hikiman halittansu na alheri ne. Sai ce wannan zato ne na kuma makomasu ita ce wuta. Abinda wanda yake bayyana mana, a sama da ƙasa halittan da Allah yi babu reason, negative reason. Duka reasons in they are positive. Sammai da kasai Allah ya halicce su ne dan dalilin ba. Kuma ya ƙara cewa wa ma khalaqna samawati ma bainahuma la'ibina. Sai suratul Dukhan zai zama? Ina zuwa. Sai suratul Dukhan aya ta 38 da 39. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda, an kira sammai a matsayin jam'i da ƙasa. Yace bai halicce su la'ibina dan wasa ba. Sai ya ce ba mu halicce su ba illa bil haqq, sai dan gaskiya. Halittan sammai bakwai da ƙasai bakwai, wallahi dan gaskiya Allah yayi. Sai dai mutane da yawa da ba su da imani ba sa fahimtan haka. Shi yasa a ka'ida na musulunci, a tafakkur, ka ware lokaci kawai ka zauna don ka tuna ayoyin Allah a halittunsa, don ka bauta wa Allah, ibada ce. Yana cikin a'malul qulub, wato aikin zuciya. In ka ɗauki littafin Silsilatu A'malul Qulub na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, babi guda ya buɗe akan ka riƙa tunanin abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa, kai shiru kai tsam, wallahi zai gaya maka tabbas Allah gaskiya ne, tabbas kaɗaituwar Allah gaskiya ne, tabbas duniyan nan da wanda ya yi ta, tabbas duniyan nan da mai sarrafa ta, kuma wallahi babu kokonto akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar, ita ce rayuwar lahira. Ba yadda za a yi ka zauna ka duba halittun Allah ka kora samuwar Allah. Ka kalli saman nan, ka kalli ƙasa, haka kawai ka ce an yi su ne don wasa? Shike da in ka faɗa ka barin baka simple example. In ka fita yanzu kana zagawa a garin nan, kana samun ainihin security point na 'yan sanda ko na soja, suna fakin motar su a gefe. Don Allah idan ka je ka yi fakin wannan motar da suka yi fakin ɗin, ka ɗauki guduma kai ta dukanta ka fasa gilashinta. In suka ce me ya faru, ka ce ai na ɗauka wasa aka aje motar dan ai da shi wasa nake yi. Ai simple magana ne. Ai ka san dai motar nan ba kai sammai bakwai da ƙasai bakwai ba. To da Allah ka je ka gwada. Ko kuma ka bari magini yana gina gidansa na zamani a Abuja, yana glass house, kawai ka tashi ka je ka samu ana aiki, ka je kawai kai ta fasa gilashin ne magana gilashin dan mu yi wasa da shi ne. In dai gidan duniya da ba dan wata maslaha ne, amma ka duba sammai bakwai da kasai bakwai haka kawai wata manufa akan wannan, haba ai an yi zalunci, an yi zalunci.
Saman nan ka daga ka kalli rana, a dare ka kalli wata, ba ka ga lokacin da mala'iku ke kawo ranar ko wata ba, haka kawai kake ganin su, kuma ake tafiyar da su tun kana ƙarami har yanzu, har ka koma ga Allah, kuma duk wannan a ce wasa ne? Saboda taurin kan dan adam wani ma ya ce wai ba wanda ya yi su. Haka kawai duniyar ta yi ta juya suka yi kansu. Kuma shi mai maganan ya sai fegi har yanzu ya gagara gina gida, kuma gidan ya ki gina kansa.
Allahu akbar.
Don Allah, waye taba gina gida, gidan yayi rufin kansa, ya sa winduna da kofofi? An taba yin haka? A gidanka ba zai yi kansa ba, saboda kasa su suke kansu?
Allahu akbar.
Halittar ɗan adam ne kalla ce wai asalin halittar daga kaza da koma irin theory of evolution. Haba, ai Allah da haƙuri yake.
Allahu.
Allah yana da haƙuri. Ko masallacin nan ka zo ka samu ka ce ba mai shi ba ka yadda da kowane kwamiti ba, don Allah ka nemi a zauna lafiya? Wallahi ba ka nemi a zauna lafiya ba. Ko a nan masallacin ka san in kai babu wanda suka yi shi, ba masu kula da shi, ka nemi tashin hankali. Bare duk halittun duniyar nan ka ce babu wanda danci. Kafan nan a cikinta ake a fito da zinare, a fito da azurfa, man fetur, gaba ɗaya. Allah ilaha illallah. Kuma a ce babu wanda ya yi. Allah ta'ala shi samu. Don haka wa yatafakkaruna fi samawati, suna tunani a cikin halittar ƙasai. A cikin halittun Allah mu yi tunani. A rayuwar duniya mutum ya zama mai tunani. A kasuwancin ka kana kasuwanci ya bunƙasa. A aikinka na gona ka zama mai tunani. Kada mu yi ta maimaita abu ɗaya. Wani tsari za mu kawo nomanmu ya bunƙasa? Mafhum? A sana'ar ka ta ka zama mai tunani, a shugabancin ka zama mai tunani. Duk abin da kake kaka tunanin future ba yanzu ba, yaya za a yi mu ƙara improving abubuwan da muke yi, ko na lahira ne ko na duniya ne. Allah bai halicci ɗan adam ya zauna ba tunani ba. Sanda ya ba mu tunanin da hankali tukunna sai ya ɗora nauyin shari'a a kanmu. Dabbobi da ba su da hankali Allah bai ɗora shari'a a kansu ba. Wannan azumin da muke babu shi akan tunkiya, ko dila ba a wajabta masa yin azumi ba. Saboda mai dan ba su da hankalin da muke da shi da tunani. Babban abin da ke faran mu yau a Northern Nigeria, musamman matasan mu, wallahi tunani yayi karanci. Babu what we call critical thinking. Ana rayuwa ne kara zube, babu tsari, babu sanin ya kamata, babu tunanin yaya gaba za ta kasance. Kawai mun zauna ne babu zurfin tunani, haka ake rayuwa. Yana da kyau kowa a cikinmu ya yi developing critical thinking nasa. Ko me kake, yaya gaba za ta kasance? Kana karatun boko, in baka samu aiki ba, wace sana'a za ka yi ka yi rayuwa? Kana boko, wanda lokaci za ka yi creating ka yi haddan Qur'ani? Kana sana'a, sana'an nan ta gagar, haka za a zauna ko za a canja wani tsari? Rayuwa tana buƙatan tunani, ba a yadda muke rayuwa a yanzu ba. Yasa in kana son develop, wannan aya ke karantar da mu akan maslahar ka ta rayuwa, matakai yake da shi kaman guda shida. Briefly, akwai unreflective thinking. Mafiya yawan matasa, ba duka ba, a wannan matakin suke. Shine ana rayuwa ana tunanin ba a tunani, shi tunanin ma an manta da shi. Unreflective thinking mataki na farko shine ka zauna a rayuwarka ba ka da any tunani, duk abin da ya zo kawai yadda duniya ta kada haka kake binta. In labari ka karanta, ba ka iya tantance gaskiya ne ko ƙarya ne. Shin wanda ya faɗi labarin nan yana da ya cika sharuɗan adalci da shari'a ta ce ake karɓar labarinsa ko ba a karɓar labarinsa? Duk wannan fa sai kana da shi. Unreflective thinking shine duk labarin da ya zo ba ka kallon sa ka yake son aka faɗa, ba ka binciken tushen labari ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shine unreflective thinking. Yanzu gashi mun shiga duniyar artificial intelligence. Abun da bai faru bai ana sa shi ya faru. A ɗauki hoton mutum bai sani ba, a cire kayansa tsirara, a haɗa da mace tsirara. In ba ka da tunani kana gani wa limamin ƙauyenku ne, bai yi wa babban ɗan kasuwansa da kai, amma saboda hassada. Shine unreflective thinking. In ka watsa ta arewa, masu yadda suna da yawa. Sai ran da aka zo aka kwankwashi, wallahi ba ta nasara sai ta gyara shi. Shine duk abin da ya zo baka tunani a kansa.
Abin da ya shigo na yayi ɗiban mutane yake yi. Duk abu na kataniya. Na biyu shine the challenge thinking. Shine in mutum ya dan fara improving, sai ya kai matakin da in aka ce kazan nan ba gaskiya ba, sai ce okay, haka ne fa, akwai fakashin gaskiya. In kana da hankali, duk abin da aka faɗa baka yadda sai an kawo dalili mai ƙarfi da babu kokwanto a cikinsa. Duk maganar da aka faɗa, in babu dalili, ka yadda ita. To the challenge thinking shine mataki ka faɗa ka ce ƙarya ne, sai ka ce ai haka ne fa, akwai dalili ba. To shine kayi improving akan mataki na farko, ka je na biyu. Na uku, akwai abin da ake cewa the beginning thinking. Shine ka fara zaton cewa ya dace ka duk abin da za ka yi, ka yi tunani a duk abin da ake yi, don kana iya cutar da wani mutum da harshe dalilin ka faɗa ba, ko sharing abu kai a social media, kawai sharri ne, gobe kiyama ba ka kuɓuta ba, saboda ka taimaka wajen watsa alfasha a wurin Allah, kai mai laifi ne. To the beginning thinking shine ka tuna ideology ko tsarin tunanin. Sai na huɗu, the tunani, ka ware akalla minti 15 kullum a rayuwarka, ka idan na mutu me zai kai ni aljanna? In na mutu me zai kai ni wuta? A wannan wunin da ya wuce da Allah, mene da zai taimake ni a rayuwar duniya? Me za ta fi kyau yau dina kyau? Shine the practicing thinking. Muna fahimta ko? Wannan yana da muhimmanci, ka riƙa practicing tunani a kasuwarka, ka zauna ka tunani don Allah, me da me ya dace na yi don kasuwa ta ta bunƙasa bayan gaskiya da riƙon amana a kasuwanci? Me za ka yi? Waɗanne sabbin product ake kawowa? Wani tsari zan bi kwastomomi su yadda da ni? Ya dace in rage farashi, abinda ake cin ribar ₦100, bari in haƙura ribar ₦60 ko 70 don ya zama an san nawa iya da rahusa. Ko me kake, ka zama mai tunani. Muna fahimta ko? Sai gaba na biyar, shi tunaninka ka kai matakin da cewa yanzu kai mutum ne mai tunani, kai restructuring tunani kake, komai naka da tsari kake. Duk abin da aka fada sai kai interrogating ɗinsa. Duk abin da aka fada na sharri ko ka ne, kar ka dorar tsaya, ka tabbata ce kai, wannan maganar babu gaskiya ce za. Gaba na ƙarshe shine wanda ya riga ya gama kansa a tunani, su ne allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta batila subhanaka faqina azaban nar. Da ce su dan wasa ba, suna kuma addu'a da cewa faka, tsarki ya tabbata ga Allah, suna tabbatar da cewa Allah ya cancanci a tsarkake shi, suna kuma addu'a da faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ni da ku Allah ya kare mu daga azabar wuta. Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana, ya mahalicinmu, innaka lalle kai, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haqiqa ka bar da shi, ka kunyatar da shi. Wa ma lizalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaka. Ni da ku Allah ya kare mu daga zalunci. Rabbana, anan ma ba a ce rabbuna ba, sai aka ce rabbana. Asali akwai harafin nida, ya ne, ya rabbana, naka lalle kai littaukid, man tudi nara, wanda ka shigar da shi wuta. Wannan wani fi'ili ne? Tudkhila nara ba mabni lil majhul, mabni lil ma'ruf ne ai.
Fi'il shart ne.
Fi'lu shart ne. Man tudkhil fa
Shine
shi tudkhila nara fa annar.
Annar maf'ulun bihi.
Maf'ul bihi al-awwal aw ath-thani?
Ai shikenan.
Maf'ul al-awwal aw ath-thani? Tudkhil an-nara maf'ul ath-thani. Jazakallahu khairan. Man tudkhil, ai akwai wanda aka shigar.
Wanda aka shigar huwa al-maf'ul al-awwal. So annar din maf'ul thani. Ina ji aran ma an kai shi jeji dazu.
Na gane.
So innaka man tudkhilin nar, ay man tudkhilin shine maf'ul al-awwal, annar maf'ul thani ne.
Na'am, man din shine.
Man shine insha Allah ta'ala. Kuma fi'ili wani iri ne, lazim ne ko muta'addi ne?
Muta'addi.
Muta'addi ne, jazakumullahu khairan. Kuma fi'ili ne muta'addi. Yawa. So rabbana, ya mahalicin man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta. Me dalilin daure shin?
Wasali kasa.
Na'am, saboda iltiqa'us sakinain. Amma me yasa aka daura na farkon man tudkhil din?
Fi'l shart.
Saboda fi'lu shart. Ina fi'lu shart din?
Shine tudkhil din.
Ina ismu shart?
Ah, jawab.
Man ya zo, to tudkhil majzumun ne, annar majzumun ne. Iltiqa'us sakinain, sai aka cire daurin farko, sai aka saka shi kisra saboda iltiqa'us sakinain. Saboda dama ana daura fi'lu shart ko?
Na'am.
So shi da sa yazo man tudkhilin nar, an ruda wasu ko? Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, Allah ka kare mu daga wuta.
Amin.
Allah ka kare mu daga wuta.
Amin.
Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi girma, Allah ka sa wuta ba ta da rabo tare da mu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da iyayenmu da malamanmu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da zuriyarmu. Allah ka sa babu rabon wuta tare da mu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, hakika ka kunyatar da shi. A filin kiyama wanda bai jin kunya shine mai imani. Duk mutumin da aka tashi a filin kiyama bai da imani, wallahi sai ya sha kunya. Asalin wajen ba da kunya shine filin kiyama. In kana son ka je filin kiyama kar ka ji kunya, to ka tabbatar baka bar duniya ba sai kana mumini. Zaman ka ordinary musulmi, gama garin musulmi, ba mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ba, babu tabbacin zaka aminta da jin kunyan filin kiyama. Jama'a, ko a duniya aka kunyatar da mutum, ya yake ji bare a filin kiyama? Amma ranar kiyama rana ce da Allah baya kunyatar da mumine, amma duk wanda ba mumini bai da jin kunya. Arama, kana da aya ko mu ce?
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha wa nasura kenan. Suratu Tahrim, daga ita sai tabarakal ladhi bi yadihi almulk. Aya ta 8 aran ma ya karanta mana. Ta 8 ne ko? Haka ne, wato ina dan jin azumi ne yau, na gaji da yawa. Sai kuma uzuri, babu tafsirin da ke ban wahala a duniya kamar tafsirin bayan la'asar. Kawai daurewa ake yin sa. Amin, amin. Aya ta 8 ne a cikin suratul Tahrim. Muhallu shahid, kaga Allah ya ce a farkon aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A aya ta 8, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. A Hausance sai ka ce tuba tsantsa, wato tuba tsantsan tuba. A ƙarshen ayar, bayan Allah ce masu imani su tuba, sai ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu. Ranar kiyama ɗin nan Allah baya kunyatar da masu annabi da masu imani. Annabi da muminai ba sa jin kunya a kiyama. Allah ka sa kada mu ji kunya ranar kiyama. Allah ta'ala ka kare mu daga jin kunyar kiyama. Jama'a, kunyar duniya ma babu daɗi, bare kunyar lahira. Gaba ga Allah an tara duk halittun duniya, A gaba gare su a tsaye da mutum a kunya ta shi, ai kunya ta kai kunya. Mai imani baya jin kunya. Shi yasa in Allah zai yi mai imani hisabi, zai kira mumini a keɓance dan kada ya bashi kunya. Daga muminin sai Allah. Amma wanda ba mumini ba, sai an haɗa sifikun kiyama ma a masa hisabi, duk taron halittu tun daga farko har ƙarshe kowa na ji. Amma mumini sai Allah ke banda da sai ce kai mumini, rana kaza kai kaza, sai ce Allah haka ne na yi. Rana kaza kai laifin kaza, haka dai Allah na yi. Rana kaza kai kaza, wallahi Allah kuskure yasa dai. Rana kaza ma kai kaza, ce wallahi Allah na yi. Mumini sai ya fara losing hope, yana ga ya halaka. Sai Allah ya ce na ɓoye maka sirrinka a duniya, ba ma wanda ya san kai. Haka ne Allah. Sai ya ce to na yafe maka, je ka aljanna. Wato a filin kiyama mumini Allah bai faɗan laifinsa a filin kiyama, ba a faɗa. Shi kadai ake kiɓanta da shi a gaya mar kasawarsa, a yafe masa kuma a ce wuce aljanna. Ai mumini ya muminantu. Allah ka samu a cikin muminai. Allah ka samu a cikin muminai. Ya Allah, duk azzalumai masu shiga wuta ba su da mata. In an kai mutum wuta ba mai taimakon sa. A duk duniya ba mutumin da zai je wuta ya fito da mutum har sai lokacin da Allah ya sa ya ga daman ya cire shi, idan lokacin matuƙar ya mutu da tabba da ɗan gutsirin imani da tauhidi. Amma in ba haka ba, to a lahira ba mataimaki, duk ku neman ɗauki ba mai kawo masa ɗauki. Qur'ani yana mana wannan a wurare da yawa. Arama za ka ba mu misali ko ƙwaya ɗaya saboda lokaci.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا من كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا وادعوا ثبورا كثيرا.
Jazakumullahu khaira. Wannan suratul Furqan daga aya ta nawa ya fara? Aya ta 11, ta 12, ta 13 da 14. Allah ya muku albarka. Bal kazzabu bis sa'a, Allah sun ƙaryata tashin kiyama, amma mun yi ta ira hango wutan a filin kiyama su azzalimai, min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kawo cikinta daga nesa take kugi. A sunna ya tabbata cewa idan za a zo da jahannama filin kiyama, akan sa mala'iku su kawo ta, tana da linzami irin belt na lahira guda 70,000. A kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi, amma tana jansu suna janta. Kuma wallahi mala'ika ɗayan Allah ya turo zai iya mai da duniyan nan upside down. In ka ɗauki bel 70,000, kowanne mala'ika 70,000 ka haɗa, mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke jawo wuta zuwa filin kiyama, da ƙyar suke kawo ta. Biliyan 4 da miliyan 900, kuma a haka suna ja tana ja. In ta ga mutane za a kawo sai ta riƙa ƙugi, saboda mai dan ba ta jin tausayinsu. Tsakani Allah, yanzu in ka je buɗe baki ka samu a gida an yanka kaza an yi fefe soup, don Allah murna kake ko kuka kake kana bakin ciki? Murna kake kaga farfesun kaji, baka san baiwar Allah ce kaza ta ba duniya ba? Da kwantaina ko kwano ya ga ka kuka don tausayinta, cewa kaza ta bar duniya, wai taba yi? A halicce ka ka ji tausayinta ba, kai ka ci a lokacin ka yanka an ce ka ci ne, yaya za a yi mala'ika ji tausayin ka filin kiyama? Ai an halicce shi ne ya ga makiyin Allah azzalumi ya masa azaba, ta zai ji tausayin ka? Kai ka ji tausayin kaza ne? Bahaushe ya ce wai sabo da kaza baya hana me, kuma kai ka je can ka ki Allah ba za a yanka ka ba? Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da hunalika thubura. In aka jefa 'yan wutan, za a jefa su, ba haka ake jefa mutum da yatsu a wuta ba. Wato a bar mutum da yatsunsa ma yayi susa an wuta da ƙona shi, wallahi ni'ima ce. Za a ɗaura 'yan wuta ne abinda Bahaushe ke cewa ɗaurin butar mala. In akwai gardi a nan, ya san yadda ake ɗaurin butar mala, wato yadda ake ɗaura huhun goro haka ake ɗaura 'yan wuta. A bar mutum da farce ya yi susa ma rahama ce. Sai a jefa shi wutan kura, sai riƙa cewa halaka, yau ya shiga uku, ya lalace. Duk fitinar duniya da jarraba da bala'i, in kana kuka akwai mai cewa ya haƙuri da Allah, kai haƙuri, ai haƙuri ko a mene. Amma a lahira in ya ce yau ya shiga uku, ya taɓe, sai a ce la tad'ul yawma suburan karan kathira. A yau kar ka kira halaka ɗaya. In ana shiga miliyan 300, ba uku ka shiga, miliyan 300 ka shiga, ba mai baka haƙuri. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimi bai da mataimaki. Wanda ya hana ka bin Allah a duniya, ba za ma ka gan shi a lahira ba, shi ma yana can yana ta kansa, kai ma ta kanka zaka ji da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.
Asset News.